There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin, Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, alfarma sayyidul wujudi imamul mursalina manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, ni ne na sarki zaki. Allah kai mu yau safiyan Juma'a za mu je masallaci kenan. To jama'a, ina nan gaskiya shi aka turo min wani video akan wannan ya zama allegation ne akan Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara. Abinda ya sa ya zama ruwana a ciki, ba ka ba da ba ruwana a ciki, amma shi na ga sunana a ciki, an saka sunana a ciki akan zance. Kuma jama'a, shafin nan na Sarki Zaki MK, amma kan haka ina roka kowa ya share min wannan zance ya kai ga zuwa ga jama'an duniya gaba ɗaya, especially ayin Ashabul Kahfi. Wani samari ne mai suna wa alaiki salam Amina. Wani samari ne mai suna wai Hassan, wani babban malami, wani malami ne mai suna Hassan da ya yi wannan allegation akan Malam Abdul Jabbar da ma'aifin shi, babansa Sheikh Nasiru Kabara. Amma na ga da sunana a ciki, eh, da sunana a ciki. Shi yasa jama'a, dole wajibi ne ya kamata in fito in bayyanar da jama'a, in gaya wa jama'a ababen da ake ciki, saboda kaga kan wani kana zaune shi ga wani ya ɗauki. Kuma nan muna da ka'idan mu nan na Rasul Aminin nan, mu muna da ka'idan mu, mu muna da kan da muke da tafiyar da abin mu. Ajiya Maryam, ina miki gaisuwa. Muna da ka'idan mu da kan da muke tafiyar da abin mu, ba mu zuwa mu zo mu magana tsagaga. Sa'an nan kuma a nan shafin nan na Rasulun Aminin, in za mu yi program da kowane malami ne, ni ne mai sanarwa, ni ne mai zuwa in zo in sanar, in nuna wa jama'a, a'a yau ko kuma a'a kun ga mun zo mu sa picture shi da wasu ababa kan Rasulun Aminin, mu zana cewa kaman in asha Allah gobe ko kuma an sha Allah jibi ko yaushe ne muna da program da malam wani kaza ko da malam wani kaza, kan da muke yi kenan akan wannan shafi na Rasulun Aminin. To amma na ga an je an ba da sanarwa irin wanga shiga kaman ka samu bakin jini a gun mutane. Na ga wanga video yana yawo har aka turo mini. To amma insha Allah wannan malami da iko Allah za mu neme shi mu ga me sa wannan allegation, me ya faru, me ya faru. Mu shi ma mu ji jawabinsa me ya faru. Amma ka ba wannan abin da ke yawo kan WhatsApp da wababan mutane, jama'a, ni Sarki Zaki da shafinmu na Sarki Zaki ba mu san da zama ba gaskiya, Allah da Annabi ban san da zama ba. Sa'an nan kuma kullum na gaya muku, in za ku ga sanarwa mu da wani malami za mu yi program ko menene, mu ke fitowa mu zo mu sanar mu da wani ke da program. Shi yasa jama'a ku ji abin da ke yawo kan Facebook, kan WhatsApp mutane ana rabawa har ya kai gare ni. Sa'an nan kuma wanda ya turo mini shi wannan malami yana neman ya yi magana da ni, yana neman namba ɗina. Na ba shi hanya, na ce ya ba malamin wannan namba ɗina. Wanga abu ban san da zama ba, san da zama ba. Wannan allegation ne akan Sheikh Malam Abdul Jabbar, which we don't know, we know nothing about it. In za mu yi program da malami, mu ni ke zuwa sanarwa, ni ke kiran malami in record malami, in recordin ka, in ce malam kaza kaza kaza, in zo in wasar, ko kuma a'a mu sa picture ka da hoton ka mu nuna malami zai zo yi program kaza. Amma yau ya kai ban san wanga malami mun neme shi, amma ku ji abin da ke faruwa. Abin da ya sa ku ga na fito, saboda sunana ya fito cikin wannan, an kira sunana a ciki. To kaga shi wannan gefe shi duke, a'a ba hakan ba tsarin mu ba, haka mu muke tafiya da abin mu. Amma ku ji.
Salamu alaikum ya ibadallah.
Wannan malami mun neme shi in Allah ya yarda.
Malaman Najeriya, musamman ma malaman da suke yau a garin Kano, ya kamata ku buɗe kunnuwanku sosai ku ji wata sirri akan abu uku. Wane ne uban Abdul Jabbar? Ya sunansa na gaskiya? Me yasa gwamnatin Ganduje ba ta yi tsiye ba, ko mu ce muƙabala? Abu uku wannan na san su, na rantse da Ubangijin da yake riƙe da sammai bakwai da ƙasai bakwai. Na san su kuma zan faɗa.
Ku saurare ni a tashan Sarki Zaki, za ku yi mamaki, za ku ji abin al'ajabi. Ku saurare ni, zan yi muku fashin baƙi game da abu uku. Ganduje me yasa bai yi titsiye ba? Zan feɗe muku biri har wutsiya. Wane ne uban Abdul Jabbar na gaskiya?
Na gaskiya.
Ya aka yi ya zama shege? Ya sunansa na gaskiya?
To, jama'a, audio na farko kenan, video na farko kenan, video biyu aka turo. Kun ga wani ya zauna gefe, she na tsammanin cewa kamar wala Allah mun gayyato. A yanzu za mu neme shi mun tambaye shi me yasa. Kuma wallahi tallahi wannan ba mu san shi ba gaskiya, ban taba magana ko irin sallama salamu alaikum ba mu taba yi da shi ba. To amma malami ne wanda yake na da na audio su bin duka wai daga Gabon yake. Wai ya zauna gidansu ko menene, I don't know anything about it. Amma abin da ke da ban mamaki ne, na ga ya kira suna wai a same shi a tasha na Sarki Zaki. Zai wanga sa jama'a da ake rabawa kan WhatsApp, wanga abu yake yawo kan WhatsApp. For now, kai allegation ne, ba mu sani ba, we don't know anything about it. Ba mu san kome, ba mu san abin da ke faruwa ba. To, yasa gaskiya za mu nemi wannan malami mu tambaye shi me yasa kuma me ya kawo dalili har ya ce a zo a same shi a kan Sarki Zaki. Kuma kan Sarki Zaki MKK, malluman da ke ƙasa suke neman su zo su yi program, wallahi suna da yawa, manya-manyan gaggan malluma. Ba mu samu lokaci ba ma yanzu haka, wallahi wasu malluman ma shi ka shiga hakkinsu. Domin ka sa musu yau, yau ya kai kai da kanka, ka ashe yau ma da ka samu wannan malami ka samu wani malluma daban-daban, da malluman da ke layi suna da yawa, da yawa, da yawan gaske. To amma na ji ya ce a same shi a tashin Sarki Zaki, which we know nothing about. Ba mu san abin da ke faru. We don't not, ba mu sani, ba mu san ko kuma wanga video yana yawo kan WhatsApp. Wannan video yana yawo kan WhatsApp. Ba mu san komai. Amma ku ji zance na biyu, mu da mun ɗauke shi allegation ne.
Ni Salamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ga zancen shi na biyu. Malam Bashir.
Ni ne Hassan daga nan ƙasan Gabon.
Wai shine Hassan daga Gabon.
Ina gaida dukkan musulmin duniya baki ɗaya. Ina so in yi bayani game da wannan azzalumi da ake kiransa Abdul Jabbar. Akwai sirri wato da yake tattare da wannan lamari. Akwai abubuwa guda uku wanda zan yi magana a kai. Abu na farko, abu guda biyu game da shi Abdul Jabbar. Abu ɗaya game da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina da bayani game da
To, Malam sai haƙuri. Malam haƙuri sai kan lai.
Shi Abdul Jabbar dan shi Abdul Jabbar shege ne. Na san ubansa. Wanda ya ce ƙarya ne ya zo mu yi rantsuwa da Alƙur'ani mai girma.
To, babban magana.
Abu na biyu, sunan da ake kiransa da shi Abdul Jabbar ba sunansa ba ne, na san sunan shi na gaskiya, zan bankaɗo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abu na uku, abin da ya hana a yi titsiye na sani, zan faɗa. Na yi imani malaman da suke Najeriya da sun sani da sun faɗa.
Malam Garba, Malam Garba. Ah, kai kana Gabon, su suna Najeriya.
Me yasa ba a yi titsiye ba?
Kai ka sani. To jama'a, gaskiya ba wannan ba tsarin mu ba ne. Gaskiya wannan malami ban taba magana da shi ba. Amma wanda zo kan Sarki Zaki ya zo yayi haka ya wasar ake rabawa wa duniya. Yau ga Malam Garba ma bai san shi ba, ba mu san shi ba. Gaskiyan Allah da na Annabi, wasu sunan shi Malam Hassan daga Gabon. Sannan na san ababen da ake yi da Malam Abdul Jabbar ɗin nan ba abin taba shaksiyansa ba ne, abin taba iyalinsa ko iyayensa ba ne.
Na san ana zance ne na ta kan karatu, kan ilimi, kan karatu. Na san abin da ake rigima ta kai kenan. To amma tun da wannan malami ya yi wannan allegation, Allah ya ba mu sa'a, na ce a bani nambansa ya zo ya kare me yasa ya yi wannan zance da yake yawo duniya da suna Sarki Zaki, which we know nothing about. Na ganka Malam Hassan, sanda zuwa Malam Hassan. Ba mu san da wannan ba. Amma ya kamata ya zo ya gaya me yasa ya yi wannan allegation. Saboda akwai malluma da suka tashi daga Najeriya da muka san su. Kai, wa ya kai, duba malluman izalan nan ma, kan da suke yaki da Malam Abdul Jabbar. Amma irin wanga zantutuka gaskiya ba mu taba ji ga su ba, su ce wai a'a ga abin da ga a'a ba mu taba ji ba. To amma shi aka samu ga malamin da yake Gabon, shi yana ce ma malluman Najeriya da kun sani. Yanzu kaga ba irin wannan mu muke yi nan ba, amma shi mun tambaye shi me kawo shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Malam Musa Yusuf Asadu Sunna.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taimaki Sarki Zaki, ya ƙara wa Sarki Zaki lafiya da kuma imani.
Amin, amin shehi, amin shehi.
A shi wannan bawan Allah ya yi wasu da'awoyi, a ciki akwai abin da ya damu mutane, a ciki akwai abin da mutane ba su da alaƙa da shi.
Na'am.
Abin da ya damu mutane wanda mutane suke da alaƙa da shi kaɗai shine ya za a yi a zauna da Abdul Jabbar a ilmance a tattauna da shi.
Na'am.
To yau da zuwa ya ce zai zo ya faɗi abin da ya hana zaman, yana da dalilai ga dalilansa. To wannan kaga sai mu ce masa alar ra'as wal aini ya zo ya faɗa.
Na'am.
Sannan da'awar abu bai tabbatar da abu har sai dalilan tabbatar abin sai bayyana.
Na'am.
Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa ya ce law utan nasu bi da'awahu, inda da abin da mutum ya yi da'awa za a sallama masa ya zama haka. To da ni sarki dukiyarka da ke Ghana da Amerika da kai kanka da iyalinka wani yana iya zuwa da da'awa ya ce nashi ne.
Sosai, wannan haka ne.
To sai Annabi ya ce lakinnal bayyinata alal mudda'i.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk lokacin da kai da'awar abu to abin da ake buƙatar ka kawo masa dalili. To in a harkar duniya bai yiwa kai da'awar abu sai ka kawo dalili, ina kuma ga harka ta addini.
Na'am.
Shi yasa kaga wasu da suka yi ta da'awar wasu abubuwa sai Allah ya ce to ku kawo dalili.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Haka sai Allah ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Haka ne.
To da zuwa ya ce zai kawo ya san dalilan da yasa suka hana tsiyan nan. To wannan shine abin da mutane suke da alaka da shi.
Na'am.
Suke da abin nan. Sannan abu na biyu mutane su sani, musamman ni ba ni da alaka da wani mutum ta hanyar ƙiyayyarsa ƙiyayya shaksiya. Ba ma da matsala da Abdul Jabbar a matsayin zatinsa na shi Abdul Jabbar. In ba dan abin da yake fita a bakinsa ba na ilimi ko abin da yake fita a bakinsa da da'awar ilimi. Zan iya tunawa shekaru da suka wuce kamar 7 haka zuwa 8.
Na'am.
Akwai wani ɗalibinsa shi ya sanna ana ce masa sunansa Gali, tare da wani Malam Naziru da wani ba zan iya tunawa ba, ɗan Tijjaniya ne shi ma.
Na'am.
Ɗaki ɗaya muka zauna da su a Makka muka yi zaman umara. Lafiya lau muka rabu da su. Abdul Jabbar sanda yake harkarsa ta ɗariƙa da sunan Ƙadiriya, a tambaya a ji, ban taɓa masa raddi ba saboda wai yana ɗan ɗariƙar Ƙadiriya wani abu. A'a, sai lokacin da ya zo ya fara shiga fagen taɓa sahabban Annabi, to lokacin ne na ga lokaci ya yi in mayar da martani a kansa. Wannan shi ne. Da haka ya yi da'awar abu biyu shi wannan mutumin. Ya ce zai zo ya faɗi sunansa na asali. Sannan ya ce zai zo ya faɗi cewa bai da uba. Wannan abin da ya yi da'awa da sunansa na asali da ba shi da uba, duka al'umma a yanzu ba shi take buƙata ba.
Na'am.
Ko kuwa?
A wannan gaskiya ne. Wannan amma kaga
Al'umman mu ba shi take buƙata ba.
Na'am.
So abinda mu da zuwa ya ce ma zai tattauna matsalolin a ilmance ba da amsa, A kansu kamar yadda muke, shine abin da al'umma take da buƙata.
Na'am.
Amma tun da ya yi da'awa kuma da'awar ta fita.
Ta fita.
Sannan shi ba a Najeriya yake ba, mu san dai alakarsa da gidan ba, da zaman gidan da ya da sirrin da ya sani na gidan, wallahu a'lam, ba mu sani ba. Na farko dai abin da ya faru ya nuna cewa kai ka barranta da abin, baka san shi ba, baka da alaka da shi.
Ah, sam.
Ko ba gaskiya ba?
Sam, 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 ko yanzu ban taba magana da shi ba.
San shafin ka ya san ba guri ba ne da malami shi yake komawa gefe ya sa lokacin karatu da rana ya sanar da mutane. A'a, kai ne kake tattaunawa da mutum, ka sa rana da lokaci, sannan sai ka sanar da mutane cewa kana da program da wane kaza.
Na'am.
Amma wa'annan da'awa da ya yi, lallai muna goyon baya hammu in ka gayyato shi ya zo sai ya faɗi dalili, dan da'awar cewa wane bai da uba, shege ne, bayan ko kowa ya san ubansa shine wane.
Na'am. Na'am.
Da'awa ce da tana da mugun ƙarfin da shi ma in bai kawo dalilan da ya tabbatar da da'awar da ya ba, wallahi muna goyon bayan su maka shi kotu wajen neman haƙƙinsa akan cewa ya taɓa mutuncinsa ta inda ba nan ya kamata ya taɓa mutuncinsa ba.
Sosai.
Addinin Musulunci ko kafirai, Ibn Taymiya wata magana a cikin Minhajus Sunna ya ce la yajuzu lana, bai halatta gare mu ba idan ba Yahude ko Kirista ya faɗi magana, ballantana ɗan Shi'a, tare da rikicin da yake da su da raddin da ya akan su wajen mujalladi 8 ya rubuta.
Na'am.
Yace to ba Yahude ma ko Kirista bai halatta gare mu ba, ballantana ma ɗan Shi'a, idan suka yi magana da muka san cewa wannan maganan gaskiya ce, mu yi watsi da ita.
Na'am.
Ya ce a'a, abin da yake na gaskiya za mu ɗauka, abin da yake na ɓannan shi za mu yi watsi da shi.
Na'am.
Sannan ya ƙara tafiya ya faɗi cewa tare da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda mai gaba da kafirai, amma za ka ga gaba sai da ya yi mata iyaka.
Na'am.
Ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Dan haka yana da kyau mutane su sani, ko da a ce kun saba da mutum a fahimta, Allah bai yadda kai masa ta'addanci ba, ka wuce gona da iri ta inda Allah kai kuma ya tsayar da kai ya ja layi ya ce kada ka tsallaka wannan gurin.
Na'am.
Da haka gaskiyar magana a wayannan da awoyi da ka gayyato shi, dan ma yayi sa'a ba dan Najeriya ba ne.
Insha Allah. Na'am.
Da kotu ya kamata a maka shi wannan da'awar da dan ba magana ba ce ta karatu cewa ka san asalin sunan wani sannan babansa ba wani ba ne, ba matsala ba ce ta karatu. To irin wannan ne shine muke cewa mutane su guda. Idan kun saba da mutum a ilimi ya ce wata matsala kaza ce, kai ka ce kaza ce, to abin da ya kamata a yi shine a gayyato shi ya faɗi dalilansa na ilimi, ba dalilai na taɓa shaksiyar mutane ba.
Na'am. Na'am.
Ba mamaki ni ma gobe kana jin wasu yayin da in sun kasa suna iya su kirkiro wani sharri na taɓa shaksiya ta, amma ni wannan bai dame ni ba kuma ba zai dame ni ba da izinin Allah. Da haka a muna goyon bayan gaskiyar magana ka gayyato shi don wannan da'awar da ya da'awa ce babba, kuma muna kira zuwa ga mutane su ji tsoron Allah su nisanci taɓa shaksiyar mutane. In mutum ya yi magana ta ilimi a ilmancin ya kamata a bashi ainihin wato amsa. Na san sarki kana ƙoƙarin ka tafi masallaci, la'akari da yanayi da lokacin ku a can.
Na'am, Haka ne.
Ina maka fatan alheri, Allah ya tsare ka, Allah kuma ya tsare maka mutuncinka.
Amin, amin, shehi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh, mun gode, mun gode sosai. Jama'a, yau ba ranar program ba ne. Zan sake buga wannan video, amma kamin buga na ga Baba Isa kan layi. Baba Isa na da maganan da zai yi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Baba Isa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Baba Isa, da Allah, Baba Isa, da Allah kaka jima saboda za ni masallaci kenan. Ke sa kaka
Na ji an ce nace ba abin da nake son sani kan ba ni ban goyi bayan ra'ayi a gaito wannan mutum ba, saboda magana ma mutum ne ya kare, malamin ne ya kare farkon nan ya ce kamar maganar shi na bai da muhimmanci ga al'umma. Amma dai abin da nake so advice mas sarkin zaki shi kamar platform kan ya zama sarkakin platform, irin wannan abubuwa turuhatin ya kamace kada a entertain shi. Wannan mutum ka gan shi ma ka gan fuskar shi ya yi kwalliya ne, ya yi wani makeup, wannan joka ne kawai. Wanda ina an kaman ka a wurin da magana shi bai da muhimmanci.
Okay.
In ka duba magana da magana a sassu da magana guda Ya kira sunan ka Sarki Zaki. Ni ina ga kaman kawo shi da rashin kawo shi kan platform ya kawo kankanci, ya kawo abin da zai kawo platform ka na daraja. Sai sa wannan kuma na bi kuma in ka kuma ka lura kuma ni a lura na kama wanda kai ne na Wahabiyawa, al sunna.
A ya hankuri, ya hankuri, ba kai ta wuri ba, ba mu san wanda ya ba, ba mu san shi ba, ban taba magana da shi ba. Yasa ba za mu ce Tijjaniya, ahli sunna ko Kadiriya yayi wannan magana, ban san shi ba. Gaskiyan Allah da ban taba magana. Yasa kaka je ya hankuri.
wuri, Mun san juna, mun san su.
Baba Isa, Baba Isa, Baba Isa, don Allah ya hankuri, kaka wulga wani jiya. Na
sai sa ni advice na zuwa gare ka, to Allah ka zama sarkakken mutum, mun ne kaman baka da alaka da shi. Yasa kamar da ka dai bar shi ma san wanda kai shi kaman bai faru ba. Rashin kawo shi ya fi alheri da za kawo shi. An kawo shi bai komi shi abin attention second kawai. In ka duba magana inda ai da ya magana duka gaba baki ɗaya. Amma sai shi gudu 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 gudu.
Ba damuwa. Ba da Baba Isa, abin da ya sa kaga maganan gaskiya ne, amma kan da wanga video yake yawo kan Facebook, yake yawo kan WhatsApp da wasu ababa. Kaga in mutane, in muna barin kowa na irin ababen da ya ga dama haka, wallahi yana haifar da wasu ababa da yawa. Amma in mutum ya yi abu har ka kawo masa stop to that, to wani ya learn lesson, ya shi ma in ko da dai irin wannan shi ma ya daina. Ka gane ko? Yasa yana cikin hikiman da ake Amma kan da ke faruwa, za mu je masallaci.
Mushkila ne, mushkila ne.
Baba Isa. Oh, Baba Isa, ba ka bari magana.
Hanya mu yi
Na yi shiru. Ehe, sai sa nake ta magana. Yasa bari mu kawo, ka samu hankuri. Ai za kawo, ai nan masu hankali kenan. Sa'annan kowa ya zo ya masa tambaya me yasa ya ce haka. Kada ban son ba kowane magana za mu yi ta sama ba. A'a, samu hankuri. In na kare, in na dawo masallaci kaga kira ni mu yi fira. Gaskiya Allah ban gan shi ba, ban san shi ba, amma na san za mu samo shi, na san za mu samo.
Kai babu shakka kaman kana da zaka wannan ba ka san kai duk tarika ne baka wannan abubuwa. Ba mu san da wannan ba. Kuma mun san ahli sunna sun da wannan makici. Amma ku tarikawa a
Baba Isa, Baba Isa da ya izala, Baba Isa, mun gode. Kai Baba Isa. Baba Isa, Baba Isa, Baba Isa, kai. Ka duba kan da Malam Asadus Sunnah zai magana, very nice. Amma Baba Isa da zai bata cikin abin. Jalla jama'a, ba batun wasa ba ne, batun serious ne da yake faruwa. Na ganka Nas. Yasa jama'a ku ji wannan allegation, gaskiya we don't know, we know nothing about. Sannan ga sunan mu na Sarki Zaki ya shigo ciki, ku sake ji once more.
Salamu alaikum ya ibadallah. Ina kira ga dukkan malaman Najeriya, musamman ma malaman da suke yau a garin Kano. Ya kamata ku buɗe kunnuwanku sosai ku ji wata sirri akan abu uku. Wane ne uban Abdul Jabbar? Ya sunansa na gaskiya? Me yasa gwamnatin Ganduje ba ta yi titsiye ba, ko mu ce muƙabala? Abu uku wannan na san su, na rantse da Ubangijin da yake riƙe da sammai bakwai da ƙasai bakwai. Na san su kuma zan faɗa. Ku saurare ni a tashan Sarki Zaki, za ku yi mamaki, za ku ji abin al'ajabi.
Wallahi.
Ku saurare ni.
Bai kai ga haka ba, bai kai ga haka ba.
Zan yi muku fashin baƙi game da abu uku.
Amma waye san wannan malami don Allah da Annabi? Waye san wannan malami?
Ba. Zan feɗe muku biri har wutsiya. Wane ne uban Abdul Jabbar na gaskiya? Ya aka yi ya zama shege? Ya sunansa na gaskiya?
To, wannan gaskiya bai kai haka ba to. Bai kai ga haka ba.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Hassan daga nan ƙasan Gabon.
Wasu sunan shi Hassan daga kasan Gabon. Don Allah kowa ya san shi ya nemo shi don Allah.
Na gode maka baban gida, gaskiya ne wallahi baban gida. Kaga abinda Malam Sadu Sunna ma ke faɗi kenan. Don Allah wanda kasan Gabon, don Allah kowa ya san shi, don Allah ya nemo mana shi saboda Allah saboda Annabi. Wai sunan shi Hassan daga ƙasar Gabon, Malam Hassan kenan.
Min duniya baki ɗaya. Ina so in yi bayani game da wannan azzalumi da ake kiransa Abdul Jabbar. Akwai sirri wato da yake tattare da wannan lamari. Akwai abubuwa guda uku wanda zan yi magana a kai. Abu na farko, abu guda biyu game da shi Abdul Jabbar, abu ɗaya game da Dr.
wallahi ila
Abdullahi Umar Ganduje. Ina da bayani game da
Eh Allah, yanzu duniyan ga da muka kai ne. Kaga wannan malami ya yi rantsuwa wai tsakanin shi, wai ya rantse da Allah da Annabi, kuma wai yana kalubalantar duk malluman Najeriya gaba ɗaya wanda zai ja masa gardama ya fito gar da gar. Kuma na ga suna zana wai ya kamata ya ji tsoro Allah, tsoro Allah. Ku zane fa kuke ku cewa ya kamata ya ji tsoro Allah fa. Shi ku duba, shi Qur'ani ke gaban shi, ba Qur'ani ɗaya ba fa. Qur'anai ke gaban shi, ku duba. Qur'anai ke gaban shi left and right. Ko kuna zana wai ya ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Shi ne yake zaune ke magana nan, Qur'anai ke gaban shi. Shekararsa wallahi mutum ma zaka wani ma ka duba ma, in ka hankalin kai baka ma Allah na ganin ka ma ya kamata wallahi ka ji tsoron Allah ka bari. Balle kaga sometimes ba mu daina taba shakhsiyar mutum. Sa'annan ka duba irin zagin da Malam Abdul Jabbar yayi ma yayansa Malam Akib, inda Malam Abdul Jabbar dan shegin ne, ai da yayansa ya girme shi, ai da yayansa ya gaya masa kai fa da gida wayon mu da girman mu fa aka shigo da kai gidanmu. Da yayansa da ya gaya masa haka, da yayansa da ya gaya masa kai ka zage ni, da wayon mu da girman mu fa aka shigo da kai gida. To amma ga malamin nan daga ƙasan Gabon, wai shi ya san komi. Kuma abin da ya sa mu muka yi interest on this day, sunan Sarki Zaki da ya shigo ciki. Sarki Zaki, wa iyazu billahi. Gaskiya kowa da ya ce wai ka wallahi opinion ka ne, ni opinion na tunda dai sunan Sarki Zaki ya shigo ciki, wallahi ya kamata ya zo yi bayani. Saboda in muka bari, kai da kake cewa a bari a bari a bari, misali ne ma, wai ka je gidan rasuwa, in ka je gidan rasuwa shi ka je ka iske wani an yi musu rasuwa, shi ka je kana wai kai malami ne kana wa'azi kana cewa wallahi annabi ya hana, annabi ya haramta gidan rasuwa, kai da ka zudda awaye kaman kana tsora ma mamaci wahala ne, annabi ya hana ka yi kuka, kuka gidan rasuwa bai da kyau. Ka jira ran da ubanka dai rasu mu gani ka yi kuka ko ba kuka. Ka jira ran da ubanka zai rasu mu gani ka yi kuka ko ba za ka yi kuka ba. Yasa ko wani abu kai in bai taba ka ba, in bai taba ka ba kana gani no normal ne, a ai tunda ba ni ya taba ba, ba damuwa ba sha wuce. Mu duka nan ba wanda ba tabawa. Amma a inda ana samu mutum in ka zauna gidanka, ka zauna cikin ɗakinka, in kai zatuttukanka, kai maganganunka, a samu a ce abin da ka faɗin nan zo ka yi bayaninsa, zo ka yi bayaninsa. Haji Halima Kila, zo ka yi bayanin abin da ka faɗa nan, wallahi tallahi da wasu mu Allah mun yi la'akari da ababen da ke fitowa bakin mu. Wallahi da wasu mu wallahi mun yi la'akari da ababen da ke fitowa bakin mu. Amma a wallahi ka kawo shi, ka kawo shahada. Irin wanga magana ka kawo shi da ɗaukaka shi nan, irin wannan magana aka yi wa Malam Abdul Jabbar. Wasu kuka cewa me yasa aka yi wa Malam Abdul Jabbar irin wannan magana, cewa a wallahi in an kawo Malam Abdul Jabbar wurin mukabalan nan kamar da ɗaukaka shi ne, kamar da irin wannan maganganu, irin wannan maganganu ne aka yi wurin nan. Irin wannan maganganu aka yi wurin nan. Shi yasa ko wani abu kai in baka fahimta ba, baka understand ba, zauna kai shiru kawai, zauna ishirun, zauna ishirun. In kana so kunna tasha ka duba mu, in baka so kai delete ma ka duba mu.
Ka san amount of mutanen da aka tura wayan nan ababa suka duba suke ganin cewa a ai Sarki Zaki in za mu yi program kowa ya sani ni ke zuwa wurin malamin in record malamin, malam za ka yi program akan wani, me yasa ka ce kaza, me yasa ka ce kaza, me yasa ka ce kaza, mu record ka mu zo mu ba da sanarwa. Ko a'a in ce ba Malam Sani Tukur, eh jiri yaron zaki, eh ku je ku zana sanarwa, Malam Alkanawi ku zana sanarwa wani kaza dai zo karatu. Saboda inda kai na Hausan ma karanta shi ma na bani wahala balle in zana. Hausan karanta shi yana bani wahala balle in zana. Shi ce Malam Sani Tukur, Malam Alkanawi ku je ku zana sanarwa wani kaza zai karatu, wani kaza zai karatu. Kuma wannan she na ba da order ce a yi. Amma wannan ba mu san shi ba. Amma kuna ji ya ce wai a same shi kan shafi na Sarki Zaki da irin wanga kalamu don tutuka. Kai ka zauna kana tunanin cewa kamar a'a Malam Abdul Jabbar ka zaga, a'a baban shi ka zaga, baban shi Malam Nasiru Kabara. Ai ka zauna mutum a ce maka wai a wallahi wannan dan shege, kai ba zage ka ba, baban ka wai dan shege, bi ma'ana baban ka ne shege, dan shege aka baban ka, wato kai da ne dan Tijjaniya, Tijjaniya ka ce ba kai ba, kai da ne. Dan Shi'a, Shi'a ka ce ba kai ba, kai da ne. Dan Izala, Izala aka ce ba kai ba, kai da ne, kai da ne, kai ba da kai ake ba. Dan shege ba da kai ake ba, da shegen ake, ba da kai ake ba. Yasa jama'a kowa ya sa cikin hankali shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi yasa insha Allah za mu nemo wannan malami, Malam Hassan, za mu nemo shi. Me hujjarsa? Me hujjarsa? To, maybe gaskiya ne, maybe Sarki Zaki na boki. To, mun gode muku jama'a, za mu je masallaci kenan, lokacin sallah ya kai, za mu tashi mu wuce masallaci kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.